Wallahi isna a wallahi isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahid. A ayar da ta gabata a farkon wannan sura da Allah ce ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ma'ana ku kiyaye lissafin idda. Me lissafin idda? Su sun sani, domin an faɗa a cikin Bakara cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Mata da aka sake su za su yi sauraro a kawunan su har su tsarki uku ko su jini uku. To a sun riga sun san wannan. To saboda da aka ce ku kiyaye idda su, mana ku kiyaye wannan lissafi na me na jini. To a nan akwai waɗanda matan ba sa yin jini, ballantana a gane tsarki, domin ba a samun tsarki sai an yi al'ada, sai an yi jini. To akwai da ba sa yin al'ada ne, to shi ne kamar sai aka yi tambaya. To shi ne Allah ta'ala a cikin wannan sai ya bayyana hukuncin. To idda nan da aka ce ku kiyaye ta, to ga hukuncin wanda ba sa yin al'ada, ba sa al'ada. Yace wallahi isna min al-mahid, mata waɗanda suka ɗebe ƙauna gaba da yin haila, min nisa'ikum, daga matan, saboda me? Saboda yawan shekaru. Idan irtabtum, idan kun samu kokonto, kun jahilci yadda za su yi idda, to ga hukuncin su: fa iddatuhunna, iddarsu, thalathatu ashhur, shine wata 3. Daga macen da aka sake ta amma shekaru ta sa ba ta yin al'ada, to za ta yi wata 3. Yaya lissafin wata 3 yake? An sake ta 15 ga Zulhijja, an gane ko? To 15 ga Muharram ta yi wata ɗaya. 15 ga watan Safar ta yi wata nawa? 15 ga watan Rabiul Awwal ta yi yawa? Wata uku. Shi ke nan lissafi. An sake ta domin da an sake ta 27 ga Rabiul Awwal. To 27 ga Rabiul Thani ta yi wata ɗaya. 27 ga watan Safar ta yi wata na da Jumada Ula ta yi wata biyu. 28 ga watan ta yi. An gane irin lissafin yake? Ba za a ce wata a wace aka ai sai watan ya ƙare, daga farko wata ake ba da lissafi, ba daga farko wata ake ba da lissafi. Ya sake ta yau nawa ga wata? Misali kamar yau, za a ce yau kamar ina son 5 ga Rabi'u Sani ko? Da biyu ne, 5 ne yau ko? To 5 ga Rabi'u Sani ko 6 ga Rabi'u Sani, to sai a ba da lissafi. 6 ga Rabi'u Sani, to Saboda haka 6 ga Rabi'ul Jumada Ula ɗaya kenan, Jumada Saniya, saka sai 6 kenan ga watan Rajab shine lokacin da
Yau 4 ga wata. Ko da watan yana yin nisa.
Eh?
Ko da watan yana yin nisa.
Ko da yana da nisa ne, shine lissafi, ko da yana da nisa ne. Sai da damar Allah wata ya ce na eh.
Idan ya rubuta da watan boko fa?
Shi ke da shi ma sai a ɗauki lissafi, shi ke da sai a kai shi ga watan Arabiya.
Sai a juya shi.
Misali ya ce 7 ga watan Oktoba, to ne 7 ga watan Oktoba, a sannan ya kama 5 ga watan Rabi'u Sani, sai a ɗauki lissafin daga sannan. An gane ko?
Saka.
Sai ce wallahi, sai ce salasatu usul, wallahi haka nan ma waɗannan da lam yahidna, wanda yake ba su yi al'ada ba, lam ba sa al'ada, mana lam yahidna bisu tukunna, lam yahidna tukunna ba su yi al'ada ba. Domin kalmar lam yahidna mana ba wanda ba su al'ada ba, ai tukunna ba su yi al'ada ba saboda ƙarancin shekarunsu. To wannan su ne za su yi wata. To sai kuma ga ƙarin wata idda kuma. Wa ulatul ahmali, ma'abota juna biyu, ajaluhunna, suna su ajalin iddarsu, lokacin iddarsu, an yada'na hamlahunna, da su haife cikin nan nasu.
Mace idan tana juna biyu aka sake ta, Allah ya ce iddata ta yi mai ta haifi cikin nan nata. Ita idda mai ciki tana yin tsayi, tana kuma yin mai gajarta. Ya sake ta da ciki na wata 2, kaga al'ada kenan tana za ta yi idda, za ta daɗe kenan tana yi mai idda har wata nawa? A wajen wata 7. A wajen wata nawa? 7. Ya sake ta da ciki wata 1 ko wata 2 ko wata 3, kaga za ta yi dogon idda ke. Amma ya sake ta da ciki wata 9, daman watan haihuwan ne. Ya sake ta ya fita, ya fita yana gurnani, washe gari a ce ai ta haihu, shi ke nan an gama. Eh, ya kwari kansa. Eh, ya kwari kansa. To da haka ya kwari kansa.
Ko da ɗan jan kunne yake.
Eh, a yi jan kunne ba su ke ne yayi ba, amma inda suke son kunne yayi, ya sake ta ya tafi, kwana daman zafin sakin nan nata ta riƙa kuka, aka tafi asibiti sai naƙuda sai ta haihu. Shi kenan can sai ne zai ce da Allah ina ciki ba.
Kai bula.
Ko saki ɗaya ne shi kenan?
Eh?
Ko saki ɗaya ne?
Ko saki ɗaya ne. Ta gama idda. Saboda ba zai iya auren ba sai sabon ɗaura aure. Ma'ana ta gama idda. Ta mai amfani idda shine wani lokaci ne da mutum zai iya komar da matarsa. To me wannan? Aka ce matan su huɗu ne. Wadda take jinin al'ada sai ta yi tsarki uku. Wadda ba ta jinin al'ada sai ta yi wata 3. Wadda take da juna biyu ta haife abin junanta. Wadda kuma aka ɗaura aure ba a kusance ta ba, ba ta da al'ada. Ba al'ada. To ai shi ya fi wannan ma. An ɗaura musu aure, ce ce ya sake ta. An jima kaɗan wani ce yana so sai a ɗaura ne.
Ɗari ba haihuwa ba.
A to ya shi kenan. A gane ko?
Ɗari ba haihuwa ba.
A shi ne cikin suratul Ahzab ko? Ya ayyuhal ladina amanu idza talaqtumun nisaa
Haihuwa ce.
idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Ba idda. Shi an daura aure sai ce ya sake ta. An gane ko? Aka kawo takarda ya sake ta, ko kuma kowa sai ya sake ta. Da magana wani ce yana ciki sai a daura aure da shi. Shikenan yau kansa ba idda shi.
To akaramakallahu, idan aka ce misali zuwa ta aka yi mata CS ba.
Na?
In aka yi mata CS ba lokacin haihuwar bai ba, amma sai ta je aka yi mata CS.
CS, to CS dai in dai ya samu halittarsa ta gama. Ai shi daman ciki yana ɗaukar hukunci in an yi ko bari ma aka yi. To za a duba wannan barin. Ina son kwana nawa muka yi ma? Kwana 100 nawa?
Da 20.
Na nawa ta adadin?
120.
A ina zuwa. A wata ɗari da nawa?
Wata 4 ko? Wata 4 ne da 20.
120 ko? In dai ya wannan kwanaki, to yaro ya zama ya samu sura halittarsa.
Wata 100 shi ne ya fara fitar.
To ko bari ta yi hukunci ya yi, ta gama, ta gama. An gane ko? Ko bari ta gama.
Na.
Bisa galibi ake to shine Allah yake faɗa mana mace mai juna biyu tana haifewa. Kaga akan wannan me nan me Allah ya faɗa mana iddarwa mai juna biyu. To ina na taɓa jin wani ya ce wai mai ciki ba a saka ba a saki mai ciki.
A wala a wuce wannan magana. Wuce wannan magana mutum.
A kuskure ne. Eh? Kamar ya sadaki. Eh, ta sadaki.
Kawai a wuce wannan.
A ta yi sadaki. Wace ba shi ke nufi?
Eh, a wuce kowa ya sani.
Wanda bai a bai sadaki ba, ta ci rabin sadaki.
Shirme ne.
Eh, wa in talaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna fariidatan fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi biyadihi 'uqdatun nikah. Wala ai shi lamarin aure da saki da menene ko wahayi ne kawai, kuma ba a saba wahayi, ba a saba wahayi. Ma'ana wani ijtihadin malami ba zai saba wa wahayi ba. Haka nan wani yanayi na zamani, a shi zamani ya canja, zamani wahayi baya canjawa, wahayi baya canjawa duk canjawa zamani.
Wahayi baya can, domin mai zamanin ne ya kawo, kuma ya san za a yi zamanin kuma ya kawo haka. Wahayi baya canjawa. Duk canjawar zamani wahayi baya canjawa, domin mai zamanin ne ya kawo wahayi kenan. Farka abin da ya inganta na nasun na abin da yake na nasun alqur'ani ko ya inganta na sunnan manzon Allah, wannan wahayi saboda haka da shi da ya yi. Misali ya ce wa ulata ajalahunna ay yadana hamlahunna. To ana sai ce eh
Akara Mai ciki. Mai ciki. Cikin ya kwanta ba.
A yi shi kenan, har yanzu auren yana har sai ta haihu.
Ko shekara.
Ko shekara 4 ne. Ma'ana idan cikin ya kwanta ko nawa ne, tun da cikin ya kwanta sai an yi mai.
Ba iyaka.
Eh?
Ba iyaka.
Ba iyaka, ita haife shi. Ko ta haife ko an cire shi. Ai ba dama mace ta yi aure da cikin wani. An gane ko? Kamar yadda kawai magana shi ne mai ciki sai ta haife. Bari ta yi ko bari ta yi, in dai barin nan lokacin ya cikin nan an masa halitta, to wannan barin ya fitar. Ko kuma ce cikin ya kwanta mata shekara 2 ko 3, to har yanzu dai tana nan.
Zai iya cewa ya dawo da ita.
Zai ƙwarai ƙwarai.
Shi da
Inda ba saki uku ba ne.
Ba suke uku ba ne ba, ƙwarai. To sai ke cewa wa man yattaqillah, wanda yi tsoron Allah, kaga Allah da kalmar nan ko ya ja'al lahu min amrihi yusra, zai sanya masa sauƙi a dukkan a cikin al'amuransa. Duk wanda yake ya ji tsoron Allah a cikin ayyukansa na maganganunsa, ya kiyaye abin da yake Allah ya haramta, to Allah zai sauwaƙe masa al'amuransa. Ma'ana Allah zai datar da shi ga dukkanin abin da yake shine alheri gare shi. Ba ka gani babu mai riba irin tsoron Allah. Allah ce zalika wancanan wannan dukkanin wannan hukunce-hukunce da aka ambata tun daga farkon ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. Duk wannan abin da Allah ya faɗa, Allah ce zalika amrullah. Dukkanin wannan umarnin Allah ne, shari'ar Allah ce, hukuncinsa ne ilaikum izuwa ku ya ku mutane. Al'amarin da yanzu irin wannan hukuncin Allah ya ce al'amari ne, umarni ne daga wajensa, a samu wani kuma izo shi da kai a'a ga yadda za ka yi kamar na Allah, ai ba zai yi ba.
Ya.
Sai shi wa man yattaqillah, wanda yi tsoron Allah cikin abin da yi tsoron Allah wajen yi abin da Allah ya ce a yi, ya bar abin da Allah ya ce a bari. To wanda ya wannan yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai kankare masa kurakuransa. Kun san wannan kalmar tana da girma fa. Allah zai kankare kurakurai, domin ba a shi kurakurai da ne, ba a shiga aljanna da datti. Ita aljanna mai tsarki ce, kuma ba mai shigar da sai mai tsarki. Shi yasa idan bawa zai shige ta sai ya samu kankarar zunubi, amma in bai samu ba yana da datti, to sai an goge wannan dattin a wajen jahannama. Bayan an wanke iyaka yawan dattin, sannan sai a zo a fito da shi, sannan shiga aljanna. Idan ko ya mutu da kafirci, to nan dattin ba zai kau ba, sai da wani a cikin wuta. To shi da Allah shi yukaffir anhu sayyi'ati ɗin nan, ma'ana zai kankare masa kurakuransa, ma'ana zai zama dan aljanna ke. Wa yu'zim lahu ajra, kuma Allah zai rubanya ladansa, ma'ana zai girma ladansa, zai ringa rubanya, zai rubanya man ladansa. Sai ce to bayan an wasu Allah ce askinuhunna, ku zaunar da mata da kuka saka, min haisu sakantum, a yadda kuke a zaune, inda kuke a zaune a nan za su zauna, min wujudikum, a bisa samun nan naku, a bisa ikon nan naku. Wala tudarruhunna, lalle a lokacin da kuka saki mata suke yin idda a gidajenku, wala tudarruhunna, kada ku cutar da su, litudayyiqu alaihinna, don ku kuntata musu. Ma'ana ba za ta wa Allah wayo ba, an ce kada a kore ta ko da kuma kai kuma ko kana so kar ta yi kawai, saboda haka sai ka bar ta, ba kai ka ci ta ba, amma ka dinga yin abin da za ka dinga tuzguna mata. An gane ko? Ana zaune kawai sai ka je a lalata wutar ɗakin ta, Wa shi wai bai ci da ko shi a ji a lalata wutar ɗakin ta, ko kuma haka kurum sai ya zo kawai sai a zo tsakar gida sai a kunna hayaki dinga shiga ɗakinsa. Ma'ana Allah shi kafi in kun yi wata hanya da Allah ya sani. Wala tudarruhunna, ko ku cutar da su, litudayyiqu alaina, dan ku kuntata musu yanda za su ce kai ai bana ban ba gidan nan ba. Ya ce dama ka nake so, to Allah shi ku yi wannan, kuma kun yi Allah ya sani. Allah shi fa anfiqu alaihinna. A wa in kunna ulati hamlin, idan sun kasance matan da kuka saka ulati hamlin, ma'abota juna biyu ne, suna da ciki, to fa anfiqu alaihinna, ku lalle ku dinga ciyar da su hatta yada'na hamlahunna, har sai sun ajiye cikin nan nasu. Fa in arda'na lakum, idan kuma suka shayar muku, fa atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan da su na shayarwa. Bayan an haifa, da mun waye haƙuri shayar ita ce. To a sanda aka haifa ɗin nan, to kai kuma gashi kuma an yi rabuwa aure, ba aure tsakani, to ya to wannan, to saboda wannan sai ka dinga ciyar da ita uwar matar da ka saka. Saboda ne, saboda tana shayar da ɗanka. Fa atuhunna ujurahunna, sai ku ba su ladaddakin za su shayar muku dawa da ɗanku. Wa atamiru bainakum bi ma'ruf. Wa atamiru bainakum, ma'ana ku umarci junanku, ku yi umarni tsakaninku, ko ka ce wa atamiru, ku tattauna tsakaninku bi ma'rufin, a bisa kyautatawa, a bisa kyautatawa. Ma'ana kai Allah nan ka dubi Allah cikin abin da za ka bata na shayarwa, ke ma ki dubi Allah cikin abin da za ki nema a baki da shayarwa. Shine wa atamiru bainakum bi ma'ruf. Ku tattauna, kaga shi wannan shine addini. Kaga na an rabu ko, amma duk da an rabu, Allah ce wa atamiru bainakum, ku tattauna. Shi kenan da Allah kawo rabuwan nan tamu, to shi ɗan ladin, Allah to shi ɗan ladin, Allah ya raya shi. Kuma to yaya za zan dinga kawo abin nan sati sati za a dinga kawowa ko duk wata wata? To da za a dinga bayarwa ne ma. Yace kawai ina ganin kullum, tunda ka san shayarwa, ya ce ina ganin kullum kawai a dinga ba da 5,000 5,000. Sai ka ce haba haba, 5,000 5,000. To ke ma kin san albashin nawa da ɗin da kike a gidan yaya muke? Ake ki ce ki kwashe kuɗin kenan. Ke ma kin san ba za a wani abu ba. Kawai dai ki haƙuri dai kan cewa kullum zan dinga ba da 1,000. Kin ga ma wajen ma ɗaya bisa huɗu ma na albashi na kenan. Kuma kun fa ɗan kasuwa ne, kuma kin san kasuwa ba a samu. Kawai dai in Allah ya sa dai akwai cinikin dai za a dinga ba da 500 500 ko 1,000 dai. Idan kuma Allah ya sa an samu ciniki, tun da dama in na ba ai ɗana ne wa akwai lada a wajen Allah. Abin da na ciyar ai Allah zai ban lada. In na samu ciniki kuma a ɗan haɗu da isu ban bita haka na 'yan madara. Wa tabiru bainakum bi ma'ruf. Sai a ɗan tattauna haka. Saboda wannan abun kai a wajenka ibada ne, ita ma ibada ce. Abin da ke kwanan mu a rayuwa shine irin wannan mutum na ganin kamar cewa wani abu ne kawai aka tilasta masa. A'a, ibada kake yi. Wa ya sani ko wannan ciyarwar da za ka yi na ɗanka bayan kun rabu shine abin da Allah ya karɓa za ka shiga aljanna. Wa ya san maka haka? Ai duk abin da yake umarni ne na Allah ibada ce. Mutum ibada ba saboda Allah ya karɓar maka ba. Ba saboda Allah ya karɓar maka ba. An gane ko? Sai Allah ce wa atamiru bainakum, ku tattauna tsakanin ku, Allah ce bil ma'ruf, da tattaunawa ta alheri, kyautatawa. Ma'ana kai ka duba ka kyautata mata, wanda zai shayar da ɗanka kyautata mata, ke kuma ki duba kada ki takura masa. Sai Allah ya ce wa in ta'asartu, idan kuma tattaunawa ta wuyata, ita ta dage daga 2,000 ba za ta ƙara ba, ba za ta rage ba. Shi kuma ya dage daga 1,500 kullum ba zai, daga 1,000 ba zai ƙara ba. Ta dage, ya dage, sai a yaya? Wa in ta'asartu, Abin ya wuya. Shi kenan fasa turdi'u lahu ukhra, sai a samu wata ta shayar da shi. Ta ce ita dai in dai ba za a ba ta 2,000 ba ga yaro. To shi mace shi kuma ba zai ƙara kan 1,000 ba. To sai ka ɗauka, sai ka je ka samu wata ta shayar ka biya ta. Amma kai ma ka san idan ita ta ce a ba ta 1,000, ka ce kai 500 za ka ba ta. Ka ɗauka ka je ka ba wata ko ka ba wani ɗin, ka ba wani ɗin kuma 1,000 ɗin, ka ma san kai azzalimi ne. Amma kai ba za ka iya ba da 1,000 ba, sai 500. Ko ba za ka iya ba da 2,000 ba, sai 1,000. Sai ka ɗauka sai ta ce ka kawo zan shayar maka a 1,000. Kuma ba ka da laifi, abin da ka iya kenan. Wa in ta'asartum, idan abin ya wuya tsakaninku, tsakaninsu abin ya yi tsanani, to fa saturdi'u lahu ukhra, sai wata ta shayar masa. To wai nawa za a bayar ne ma kuɗin shayarwa? Allah ce li yunfiqu zu sa'atin, shine kuɗin. Ma'abocin wadata ya shayar a wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata masa arzikinsa, falyunfiq mimma ataahu Allah, sai ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Akan haka akwai wanda ana shayar da ɗansa, amma kullum lissafin 500 yake bayarwa. Wani kuma ana shayar masa da ɗansa, kullum lissafin 1,000 yake bayarwa. Amma mai 500 ɗin nan mutumin kirki ne, amma mai 1,000 ɗin nan mutumin kirki ba ne ba. Me ya kawo? Saboda wadata. A nan wadata ake dubawa. Idan kana da hali ka biya da ɗan kauri, in ba ka da hali ka biya gwargwadon ikonka. Shi na da ake cewa liyunfiq zu sa'ati, lalle ma abocin wadata ya ciyar min sa'ati, daga wadatar nan tasa. To tunda yana da wadata ya biya, ya ba da kuɗin shayarwa. Kuɗi ne gashi, abinci ne da nama da madara da kwai. Saboda to shi ne wadatarsa. Eh, an gane ko? Wani kuma ce kuma a gashi dai a ci da shan koko da ko sai kuma a ci awara. Yawwa, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Amma za ka iya bayarwa har da nama. Ka ce ƙyale ta, ai ba za a ba da, a'a, in ka ba daidai ba. Ba ta kai ba, Allah ne faɗa. Ya ce mai wadata iciyar a wadatarsa, wanda kuma Allah ya kuntata arzikinsa to ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Nan sai Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya tsora wa wata numfashi sai abin da za ta iya. Sai ya ja'ala Allahu ba'da usri yusra. A ƙarshe Allah ya ce Allah zai sanya sauƙi bayan tsanani. Ma'ana duk wannan in kana bin dokokin Allah dan Allah sai kawo sauƙi. Na so in tattauna akan mas'ala ta nan, kalmar askinuhunna. A ijma'in malamai ba wani saɓani. Mutumin da ya saki matarsa saki ɗaya, saki na ɗaya ne ko saki na biyu ne, to wannan dama aka ce ma ta yi me, ta yi idda a gidansa. Wannan ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ɗauki ɗawainiyarsa kamar matarsa, babu saɓani wannan. An fahimci wannan mas'ala? An fahimci wannan? Mutumin ya saki matarsa, in dai tana cikin idda, ba ta gama idda ba, kowace irin idda ce, idda ce ta jini, ko ce idda ce ta tsarki ko ta jini, idda ce ta kwanaki, idda ce ta sauraron abin da za a haife. In dai tana cikin idda, to wajibi ne ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya bata matsuguni. Duk wani abu da miji yake wa mata dole ne ya yi mata, in dai abin da ya shafi ɗaukar nauyi ne. An fahimci wannan? Ba mai a wannan babu saɓani nassosi akan wannan. Wanne aka yi saɓani? Idan saki uku ne. Idan saki nawa ne? In saki uku ne shine aka malai suka yi saɓani. Idan mutum ya saki matarsa saki uku, wasu suka ce babu abin nan, matsuguni baya kansa, kuma ciyarwa ba ta kansa. An fahimci wannan? In an ce ciyarwa ma'ana ɗaukar nauyi.
Wasu suka ce matsuguni yana kansa, ciyarwa ma tana kansa a shi ta gama idda. An fahimta? Wasu suka ce matsuguni yana kansa, ciyarwa ba ta kansa. Wannan shine mazhabin Malikiya. Ina so ne a rarrabe kada wani mutum ya je ɗauki hukuncin da ba shi bai sa a cikin aiki da shi. Inda kawai aka yi saɓani in saki uku ne. In saki nawa ne? Uku. Ba zan kawo hujjojin kowanne ba, ba mu da lokaci. Me ya hujjar Malikiya da ta ce idan saki uku ne, amma kuma ga ƙa'ida kuma, idan saki uku ne da kuma juna biyu, to shi ma dole yi mai ya ba ta masauki kuma ya ciyar da ita, nan ma ba saɓani. Ko da saki uku ne amma akwai mai juna biyu, to a nan zai ciyar da ita kuma zai ba ta masauki. Ina ne yake da saɓani? Saki uku ne kuma babu ne ciki. Saki uku ne kuma babu ne ciki. Imam, maza bai ma ba sai suka ce su hujjarsu kan cewa saki uku za ka ba da mazauni amma kuma ba za ka ciyar ba, ba za ka ɗauki nauyi ba. Me ya kama kuka yi wannan bambanci? Suka ce wannan aya. Suka ce, dan Allah ce askinu hunna min haisu sakantum. Suka ce wannan askinu hunna saki ake nufi mara kome. Saki ake nufi mara kome. Suka ce me yasa? Suka ce ai ciki mai kome an gama shi a baya. An ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina, an gama da wannan. Abin da yasa suka ce saki uku ake nufi, saboda ya ce askinu hunna. Allah ya ce ku zaunar da mata a inda kuke, kuma kar ku takura musu. Sai ce wa in kunna ulata hamlin, idan kuma suna da ciki to ku ciyar da su. To idan ba su ciki ba, ba za a ce su ba ko? To a ce ciki uku ake nufi. An fahimci abin da Malikiya? Suka ce tunda an ce idan, domin shi saki wanda yake raja'i, shi wannan dama da ciki babu ciki dole a yi mai a ciyar. To wannan sai aka ce ku zaunar da su a gidajenku, idan kuma suna da juna biyu ku ciyar da su. A in ba su juna biyu ba, ba za ku ciyar ba. To a shi saki uku ne wannan, domin saki raja'i ko ba juna biyu sai ka ciyar. An fahimci falsafar Malikiya? Amma wasu da suka ce a, suka ce ba haka ayat take ba, ba bayanin ga yanda yake. Da aka ce askinu hunna min haisu sakantum, suka ce a'a, ana nufin dai wancan saki raja'i din shi ake nufi. Malikiya suka ce to idan saki raja'i ake nufi, me ya kawo magana wa in kunna ulata hamlin? Kashi abin da za a kawo in kunna ulata hamlin ɗin nan, saboda ita ana ganin idda ta za ta tsayi, to ko idda ta za ta tsayi sai ka ciyar da ita, ita aka faɗa haka. Wani Malikiya suka ce a'a, tunda an ce wa in kunna ulata hamlin ku ciyar da su, to lalle kenan wannan mai saki uku ake nufi. An gane ko? Amsa ne wannan bayanin dalla-dalla saboda a gane cewa maganar saki raja'i wannan ba saɓani a kai. Wannan ne ake da saɓani a kai, kuma babu lokaci ballantana na koro masalolin. Ina ganin ma wa ka ayyin min qaryatin a nan da mu tsaya saboda ina da karatu nan gaba.
Ai hadisin ko Subai'a fa.
Eh?
Hadisin Subai'a. Wanda ta ce a ci da ita, aka ce ba, annabi ya ce ya raba gaddama, ya ce babu abin
Shi ne ai abin da nake so na kawo, hadisin Fatima bint Qais da Sumayya. Shi nake so a yi babu lokaci, shi nake so na koro hujjojin kowanne, na ce babu lokaci a kai. Da sai na koro hadisai da suke magana